Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd. Ya ‘yan uwa, muna muku barka da yau, muna muku kuma barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, wato gidan Shehu Bango TV. A kamar yadda kuka sani, ya ‘yan uwa, wannan gida mai tarin albarka a kodayaushe na ƙoƙarin ɗauko muku sirrika domin taimaka ma ‘yan uwa musulmai gaba ɗaya, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kamar kullum, ya ‘yan uwa, wannan sirri da muke ɗauke da shi yana buƙatar agaji ga ‘yan uwa. Wanda duk ya samu wannan sirri, to ya yi ƙoƙari ya taimaki ‘yan uwan shi da wannan sirri, saboda sirri ne babba, sirri ne na kiran jama'a a wajen masana'anta ne ko a kasuwa ne ko dai wace irin sana'a, insha Allah. Wanda duk ya samu wannan sirri ya taimaki ‘yan uwan shi da shi ta hanyar like and share and subscribe, a kuma rinka danna ƙararrawa domin ganin dukkanin sirrika namu waɗanda ka gani da waɗanda ma ba ka gani ba, za a rinka nuna maka su. Sannan kuma da mun yi wani, ba tare da ka sha wahala ba, kana tare da mu za ka yi ta ganin su. Saboda haka a rinka kulawa sosai, ya ‘yan uwa, ana yin subscribe, ana danna ƙararrawa. Kamar yadda kuka sani, shi wannan sirri da aka fito da shi sirri ne na bismillah. Shi kau sirrin nan na bismillah sirri ne babba wanda duk masana sirri sun tabbatar da wannan sirri. Sannan kuma duk wanda ya aikata wannan sirri ya tabbatar da ingancin wannan sirri na bismillah. Shi wannan sirri ana yin shi ne domin kiran jama'a a masana'anta ko a inda ake kasuwanci dai gaba ɗaya. Da farko yadda ake aikata shi wannan sirri, ya ‘yan uwa, wanda duk yake so Allah ya tara mai jama'a a masana'antar shi ko a inda yake kasuwa ko a inda yake zama, Allah ya tara mai jama'a masu alkhairi, ai ta huɗɗa ta rayuwa. To insha Allahu sai ya ƙoƙari ya rubuta wannan sirri. Idan mai sana'a ne irin ta murhu, ya yi ƙoƙari ya sanya shi a ƙarƙashin murhun da yake sana'a, inda ya san wuta ba za ta ƙone shi ba, ya rami a ƙasa sosai ya sanya shi. In kuma shago ne gare ka, to falillahi alhamdu, kana iya ƙoƙari ko ka ɗan fasa daga ƙasa wajen ƙofar shago ka sanya shi ka liƙe da siminti, ko kuma ka samu daidai bakin ƙofa sai ka rataye wannan sirri. Bismillah ce ga ta nan kamar yadda kuka ganta, ga ba, ga sin, ga mi'ara. To a cikin bismillah dai, ala ayyi halin, ya ‘yan uwa, za a iya samun minjaye kamar guda uku. To yanda yake guda ukun shi, to ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gani, bismillah sau uku, a buɗe minjayen sosai da sosai, ya ‘yan uwa, kada a manta. A buɗe shi sosai da sosai saboda ta nan za ka rubuta buƙatar ka. A buɗe minjayen sosai ya buɗu, a samu takarda mai faɗi yadda za a rubuta sosai yadda za a abun nan. Idan aka buɗe minjaye, sai na farko sai ka sa ya jami'un nasi. Sai na biyu sai ka sa afwajan. Sai na uku sai ka sanya Annasu. To sai kuma ka dawo cikin bismillah ta biyu kuma sai ka sa afwajan, sai a tsakiya kuma sai ka sa annasu, sai a ƙarshe kuma sai ka sa ya jami'u. Idan ka yi haka, sai shi ma na uku sai ka sa ya jami'un nasi, sai ka sa annasu a tsakiya, sai ka sa a ƙarshe afwajan. To insha Allahu in ka rubuta kamar haka, sai ka samu a turarenka mai ɗan ƙamshi dai mai kyau. In son samu ne ka samu bahurul jazbul khair, bahurul jazbul khair, sai ka ɗan sanya ma wannan takarda insha Allahu, sai ka naɗe, ka yi layin. Idan shago ne, in kana iya fasa wajen ƙofar shago wajen shigowa, sai ka ɗan fasa daga ƙasa, a ƙasan fulo ne ko tiles sai ka sanya. In kuma tiles ne ba ka so a fasa shi, to sai ka samu ainifin saman ƙofa daga can sama inda ba kowa ma zai lura da shi ba, sai ka rataya a nan wajen. To insha Allahu in dai an naɗa layar da kyau kuma kamar yadda muka ba da wannan sirri an aikata shi haka, to insha Allahu Allah zai kawo maka mutane gabas da yamma, kudu da arewa. Sannan kuma ka iya ka samu ƙasa ta babbar kasuwa, ka ɗan zuba ƙasa a cikin farin takardai kafin ka naɗa layi. In ka ma ƙoƙarta ka samu wannan insha Allahu ta babbar kasuwa a kowane gari kake, ka diba ka ga wace kasuwa ce babba a garin. To nan ka samu wannan ƙasa ta wannan kasuwa ka aikata wannan sirri. To insha Allahu sai ka kira ka yi godiya insha Allahu, kamar yadda 'yan uwa suna kirawa suna godiya akan sirrukan da muke ba su insha Allahu. Ya 'yan uwa, kuma akwai waɗanda suke ta ganin cewa suna kiran lambar wayar malam ko kuma lambar wayar almajirinku ba ta shiga. To a dai rinƙa haƙuri saboda yanayin ayyuka ne da suka yi yawa. In ka anshi aikin mutum, to ya kamata ka keɓe ka yi mashi aikin shi bil haƙƙi. A duk lokacin da kuka kira kuka ji ba ku same mu ba, to muna cikin yin aikin wani ne, ba mu so mu ɗauki kiran kowa sai mu kashe waya insha Allahu. Amma duk mai buƙata idan kana WhatsApp, to insha Allahu ka wannan namba muna WhatsApp da shi, sai ka ɗauki duk bayanin da kake so ka turo mana insha Allahu. Idan mun hau mun gani za mu baka amsa. In kuma ka samu sa'a a lokacin da wayar mu take buɗe muna free ba mu wani aiki, to mun yi magana insha Allahu. Saboda ƙarancin lokaci daga nan ne muke cike wannan bayani na sirrin bismillah. Ya 'yan uwa, muna godiya ƙwarai da gaske da kuke sauraron wannan al'amura masu tarin alkhairi. Daga wannan ne muke rufe bayaninmu, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani lokacin mun fito da wani sirrin kuma, kamar dai goron Juma'a dai ne dai yanzu shine ke kan gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.